Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 49, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Idon tana shirin zubo da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, kai ma ka san abin da ta faɗa domin amfaninmu ne, ba za ka iya fasa tafiyar ba? Wallahi ba na son ka yi min nisa." Kuka ta soma yi, ya rungume ta. "Ba ni da yadda zan yi ne, umarni ne daga sama." A ranar ko kaɗan ba su yi bacci ba sai aikin rarrashin juna. Ta yi ta masa kuka har muryarta ta dashe. Bayan ya dawo daga sallar asuba ya haɗa mata kaya a wani akwatin. Ko abincin kirki sun kasa ci haka suka fita ya kai ta gidan Umma ya wuce ofis, daga can direba ya kai su airport, su huɗu suka tafi. Har da Hussaini wanda idan sun dawo za a yi bikinsa da Walida. Sai da ya kusa sati sannan ya warware ta daina zaman ɗaki. Umma ta yi dariya kawai. Safe, rana da dare aiki yana yi masa sauƙi sai waya. Kafin su kwanta kullum sai an yi bidiyo call yana kallon ta da cikinta da kuma princess ɗinsa. Kwanci tashi saura kwana 2 ya dawo gida. Ita da Sabira suka je ta taya ta gyaran gidan domin ta yi nauyi sosai. Har da kitso da ƙunshi Jiƙamshi zai dawo. Ranar da zai dawo kuwa ƙarfe 9 na safe ta gama shiri za ta tafi gida. Umma ta rinƙa ja mata rai tana dariya a ranta yacce Asma'u take ta kallon agogo. Sai 10:30 ta fito ta ajiye ta a gida ta wuce ofis. Amatullahi tana gidan Nasiba tana ƙarasa hutunta. Ƙarfe 1 ta ji motarsa ta buɗe ƙofa da sauri. Kwal Ishaq ya tsaya yana kallon ta. Ciki ya yi girma sosai, ita ma shi take kallo har wani jiki ya ɗan yi. Ya fasa rungume shi ta ja da baya. Rufe ƙofa ya yi yana bin ta. "Haba matar Jiƙamshi, kada ki yi min rowar kanki. A tausaya wa bawan Allah. Shi ne ka yi ƙiba duk da ba ka gani na ko?" Ya janyo ta yana murmushi. Yau 'yan rigimar suna kusa ne? Bayan wata ɗaya not even a kiss sai ƙorafi zan samu. Bari na koma tun da ba ki yi murnar dawowata ba. Ƙin sakinsa ta yi ta rungume shi sosai tana kuka. "Ba za ka ƙara tafiya irin wannan ka bar ni ba, kullum da ƙyar nake bacci." Ya yi kissing ɗinta yana kallon fuskarta. "Na sani my sweet Asma'u, insha Allah next time ƙafata ƙafarki." Ɗaki suka je zai shiga wanka ya ga tana ɗan rintsa ido ya tambaye ta ko me ta ce ƙafarta ce ta ɗan riƙe. Ranar sallah kawai ke fitar da shi daga gida. Kowa yana ƙoƙarin nuna wa ɗayan irin yacce ya yi kewarsa. Maƙale suke da juna kamar ranar aka kawo masa ita. A haka kuma tana ta ɗan jin ciwo daga mararta zuwa baya amma tana cijewa, don ta san akwai sauran wurin sati 3 kafin lokacin haihuwarta. Cikin dare suna bacci ta ji ciwon ba mai ɗaukewa ba ne, ta tashi ta fita a hankali. Ita kaɗai take ta kai kawo a falo. Ciwo yana ta gaba-gaba har ta ji tafiya tana neman gagararta. Da jan ƙafa ta dawo ɗakin ta zauna a bakin gado. Sai da ta zauna ta fara cewa, "Jiƙamshi na," ta kira sau uku yana baccinsa. Wani ciwo ta ji sosai ba ta san lokacin da ta ce Ishaq da ƙarfi ba. Tashi ya yi ya rasa daga ina take kiransa. Ciwo ya yi ciwo ta sake cewa Ishaq. Fitila ya kunna ya ganta a bakin gado sai gumi take. Ya ruɗe sosai ya ce, "Me kike yi a nan?" Tambayar ma haushi ta bata, ta cije dai ta ce, "Naƙuda nake." Rigarsa ya nema ya saka ya fara neman makullin mota. Ciwo na cinta ta ce, "Jiƙamshi na ba zan iya tashi ba, haihuwar ta matso. Ka ɗauko sabuwar reza a wancan durowa ɗin." Ya zaro idanu a tsorace, "In yi me da reza?" Tana wash-wash ta ce, "Yanke cibiya." A take jikinsa ya fara rawa. "Ki yi haƙuri na kai ki asibiti don Allah kada ki haihu a gabana. Wallahi ba zan iya gani ba suma zan yi. Ko ta awaki ba na son gani." Yacce yake maganar ka san a tsorace yake sosai. Durƙushe yake a gabanta ta daure ta riƙe masa hannu. "Jiƙamshi na kafin mu je asibiti ko wani ya zo zan iya haihuwa. Ka daure ka duba min ko ba ka son bebi ɗin." Jikinsa a sanyaye ya ce, "Ina so." Wani nishin ciwon ta gama sannan ta ce ya ɗauko rezar. Ya je ya ɗauko ya dawo gabanta ya zauna tare da miƙe ƙafafu. Yana zama ya ga ruwa yana fito mata ya ɗago kai a razane. "Ruwan jikinki zai ƙare, don Allah ki bari na kira ko Hussaini ne." Jin bata amsa ba ya ɗan ɗago. "Asma'u kina ji na?" Idonta a rufe ta gyaɗa kai. "Faya ce ta fashe, kada ka damu." Yana kallon yadda take faman cije leɓe tausayinta ya kama shi. Babu inda baya rawa a jikinsa. Idonsa a rufe yake ya fito da reza sai ƙyalli take amma bai san me zai yi da ita ba. Sai da ta ce ya buɗe idonsa ya rinƙa gani ta kusa haihuwa. Buɗewar ya yi ya juya gefe tare da riƙe mata ƙafa yana ta famar cewa, "Push matar Jiƙamshi push, yauwa ga shi nan kin kusa ko? Push push na san za ki iya." Ji ta yi kamar ta haure shi da ƙafarta don takaici. Kai Allah ya kyauta, banda iskanci mace tana naƙuda kana wani push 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 ɗin uban me. Kai, kai kai. Ji ta yi kamar ta haure shi da ƙafarta don takaici, wai push ga uban ciwo ga shi ya kasa yi mata abin kirki. Sake cewa ya yi, Push, ta ce cikin ɓacin rai. Wallahi idan ka sake cewa push zan haure ka. Kai, ku yi haƙuri, ni wallahi dariya suka ban kuma ban son in tsaya in ƙarasa. Tunda ko na tsaya sai na yi wata dariyar. Au to ban san ba a faɗa ba, na ji haka ake yi a TV yanzu mai kike so. Gumin fuskar ta ya goge mata sannan ta ce, addu'a za ka rinƙa yi min kuma ka buɗe ido ka kalli yacce baby zai fito. Kada a samu matsala. Ya rinƙa gyaɗa kai tana magana, ita ke fama da ciwon kuma ita ke faɗa masa yadda zai yi. Daga lokacin addu'a ya rinƙa karanto mata ita ma tana yi. Can ya ji ta fara nishi ya sake cewa Kai, Allah ya kyauta. Ya sake cewa push. Ai kuwa ta kai masa hauri da ƙafa. Wayyo, kai Allah sarki, ni tun da na fara karanta littafin nan sai yanzu na yi dariyar shi. Ta kai masa hauri da ƙafa. Ji ta yi ta tsani kalmar gaba ɗaya. Yana kallo kan bebi ya fara fitowa sai ji ta yi ya fara kiran sallah. A yanayin da take ciki babu halin dariya. Da ya ga abin na gaske ne ya ce na shiga uku, in haɗe miki ƙafarki kada ki ji ciwo. Kai. Kai Allah ya kyauta. To ni wallahi yau ban san ma dai me ya sa ban ba da dariyar nan amma ni dai sun ban dariya. Kashe mu za ka yi ne? Ka tara hannu kada ya faɗo a ƙasa ta faɗa da ƙyar ya ce to ita rezar ina zan yanka miki. Tunani ta yi kada ya yi mata ƙarin da bata shirya masa ba ta ce ajiye ta a gefe tukunna. Wai tana wannan yanayin yake damunta haka? Ya ajiye ya miƙa hannu ya ci gaba da kiran sallah tana nishi har Allah ya taimake ta bebi ya fito tare da mahaifa sai kukansa ta ji. Da jinin da komai Kwal Ishaq ya runguma ɗansa yana hawayen farin ciki. Asma'u nuna masa yacce zai yanke cibiya sannan ta mayar da kai ta ɗan kwanta tana mayar da numfashi. Da ɗan rungume a jikinsa ya zagayo ya rungume ta. Sun yi kace-kace da su. Allah ya yi miki albarka Asma'u, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Bebi ɗin ya bata yana ta canyar kuka ya ɗauki wayarsa lokacin 5:30 ya kira Hajiyarsa. Cikin bacci ta farka ganin mai wayar ta tashi a gigice. Tana ɗauka ta jiyo kukan jariri. Kwal Ishaq ya ce Hajiya mun haihu. Bakinta ya kasa rufuwa don murna ta ce kun haihu ko ta haihu? Yana ta murmushi yana kallon Asma'u da ɗansu ya ce wallahi tare muka yi komai muna gida. Saura wankan ne ban iya ba. Hajiya ko tambayar me aka haifa ba ta yi ba ta tashi cikin sauri ta tafi ɗakin Bilkisu ta tayar da ita ta ce ta kira mata Ɗahiru. Shi ne gidansu ya fi kusa da nata, ya zo ya kai ta gidan su Asma'u. Da ya zo suna hanya tana addu'a Allah ya sa haihuwar babu matsala. Ai kuwa sun sha kallo don da ɗansa a kafaɗa ya zo ya buɗe musu ƙofa lokacin an fara kiran asuba. Hajiya ta yi saurin karɓar bebi ɗin ta ce maza ya je ya yi wanka. Ko da ta shiga kicin ya ɗora ruwa a manyan tukwane biyu a kan gas cooker. Wurin da Asma'u ta haihu ya gyara shi tas ya ɗauke kafet ɗin ya fito da shi waje. Hajiya ta yaba masa duk da bata faɗa ba. Asma'u ta gani tana ɗauko robar wankan bebi. Tana jin muryar Hajiya kunya ta kama ta. Hajiya ta ce Bilkisu ta juyo mata ruwan ta yi wanka ita kuma za ta yi wa bebi. An jima kuma da kanta za ta yi wa mai jego. Kafin 8 na safe Asma'u mai jego da jaririnta sun yi fes. Kwal Ishaq kuwa baki har kunne. Tare da Hajiya suka je asibiti aka yi mata allurai aka ba su magani suka dawo gida. Lokacin su Umma suka zo gida ya cika da 'yan uwa. Kwal Ishaq shi ma jegon yake don kuwa ɗaki ya shige yana baccin gajiya saboda irin aikin karɓar haihuwar da ya yi. Shi da 'yan uwansa sun nuna wa Asma'u gata sosai. Amatullahi an dawo gida sai murna ta yi ƙani. Kayan barka lodi guda su Mami suka kai gidan su Asma'u. Ranar suna aka shirya walima gagaruma aka ci aka sha yaro ya ci suna Abdallah. Su Zulaiha, Rashida, Zubaida, Walida da Ma'u matar Kasim sun sha hidima. Daren ranar Asma'u ta yi wanka ta fito ta samu su Aina'u suna ta haɗa mata kayan barkar da ta samu. Hawaye ne ya ciko mata, Shema'u ta ce za ki fara ko? Amatullahi nake tunani. Lokacin da na haife ta babu mai ƙaunar ta, ita nata uban ma bai san da ita ba har ya koma ga Allah. Ko pant ba ta da shi sai da Allah ya haɗa mu da Zulaiha ta ba ta kayan Ali. Ba zan taɓa mantawa da bambancin ɗan zina da ɗan aure ba. Allah ya yafe mana, sai kuka ya ci ƙarfinta.
Su Shema'u sun ji tausayinta kuma suka rinƙa ba ta baki. Washegari Kwal Ishaq ya ce ta zo ta ga wani abu a waje. Mota ce mai kyau ya siya mata, ba ta san lokacin da ta rungume shi a wurin ba don murna. Duk abin da miji zai yi wa mata Kwal Ishaq yana wadata Asma'u da shi. Ta ɓangaren yara kuwa duk yacce yake matuƙar son Abdullahi, hakan bai hana shi ci gaba da nuna tsantsar kulawa ga Amatullahi ba. Asma'u ba ta taɓa ganin wani abu daga gare shi ba da zai sa ta ji ya ware Amatullahi, saboda ba tasa ba ce ba ko kuma yanayin haihuwarta. Shi ya sa a kullum ba ta gajiya wurin saka shi a addu'arta. Abdullahi na da wata 3 Yassar ya dawo daga short service ɗinsa ya dage shi fa aure yake so. Ga ginin da Umma take yi masa da saura amma haka ya haɗa har da nasa 'yan kuɗin kafin aiki ya kankama. Bilkisu ta kunno shi sosai a kan maganar aure, kuma ya zama irinta. Dama zama da su Jiƙamshi sai an koyi hali. Iyaye dai sun yi murna kuma an saka rana. Bikin Walida ma ya tashi su Asma'u sun yi rawar gani. Sai da aka gama ta fara shirin makaranta an gama komai. Jiƙamshi ya cika alƙawari bai hana ta ba. Yarinya ta samu suke tafiya tare tana riƙe mata Abdullahi idan za ta shiga aji. Yana da wata 9 amma da girmansa ga kamanninsa da babansa kamar ya yi kaki. A haka ne wata rana ta tashi da safe da amai ko makaranta ta kasa zuwa. Gwajin farko ta gane ciki ne. Murna a wurin Kwal Ishaq kamar cikin farko. Ya yi ta tattalin matarsa dole ta yaye Abdullahi ga karatu. A haka ta yi ta fama har ta haifi 'yarta mace wannan karon a asibiti. Yarinya ta ci sunan Hajiya wato Lubabatu amma suna kiranta Amatul Rahman. Bayan shekara 3, Asma'u ce tsaye a ƙofar ɗakin yaranta suna bacci. Amatullahi da Amatul Rahman a kan gado suna rungume da juna. Shaƙuwarsu har ta ɓaci, saboda Amatullahi ba ta iya faɗin sunan ƙanwarta sosai. Ita ma idan an tambaye ta sunanta sai ta ce Amatu Yahaman. Duk yacce mutum ya so gyarawa sai ta ce ba haka Yaya take faɗa ba. Abdullah yana kwance a kan nasa gadon ga kayan wasa sun baza. Hannuwan Jiƙamshinta ta ji ya rungume ta ta baya tare da ɗora kansa a kafaɗarta, a daidai kunnenta yake magana. Tunanin me kike yi matar Jiƙamshi? Kwantowa ta sake yi a jikinsa ta ce ina godiya ga Allah akan ni'imarsa gare ni. Hannunta ya ja suka tafi ɗakinsa ya tura ƙofar da ƙafa. Yana juyowa ya ga tana hawaye. Allah na gode maka. Ba ki da aiki sai kuka. Ni kaina daga haɗuwarmu zuwa yanzu sau nawa kina sa ni kukan nan. Yau kuma mai ya faru? Ina tsoron ranar da yaran nan za su tsane ni. Gara-gara ma su Abdullahi amma Amatullahi sai ta ji ina ma ba ni ba ce mahaifiyarta. Me zan faɗa musu a lokacin da suka ƙara wayo, mutane suka sanar da su mamansu ta taɓa ciki a waje? Ya zan yi da Amatullahi idan ta tuhume ni da gurɓata mata asali? Idan suka ƙyamace ni yaya zan yi da rayuwata? Kuka take yi da gaske. Kwantar da ita Jiƙamshi ya yi ya kwanta kusa da ita kanta yana kan ƙirjinsa. Daga ranar da kika ji rasuwar Abubakar da batun cikinki kin taɓa tunanin za ki ƙara samun natsuwa a rayuwarki? A'a. To a yanzu ma Allah ya kyautata miki rayuwa ko kuwa? Ya kyautata min. Ina so ki sani cewa tunanin gaban da ba ki gani ba babu alkhairi a ciki. Abin da ake gudu ya riga ya faru. Addu'armu shi ne Allah ya ƙara kare mu daga sharrin shaiɗan da muƙarrabansa. Yara kuma da kike tunani ba za su taɓa guje miki ba da izinin Allah. Ke dai ki yi iyayenki wurin ba su tarbiyya da nuna musu so irin na uwa. Sauran kuma mu bar wa Allah. A ƙarshe matar Jiƙamshi Asma'un Ishaq ina mai ƙara shaida miki idan duniya za ta guje ki insha Allah ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ke ce Ishaq, Ishaq kuma Asma'u ne. I love you with all my being. Ƙara rungume shi ta yi sosai tana hawayen farin ciki. I love you too Jiƙamshina. Allah ya bar mu tare, suka ce amin a tare. Ni ma Allah Ubangijin Rahama ya bar ni tare da nawa mijin da na kowa da kowa ma amin ya Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To laifin daɗi ƙarewa ko? Wannan dai mun kwarara, mun kwarara, mun tafi har mun tafi 50. To masha Allah, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuskuren da ke ciki kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya sa mu dace, amin. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan da na zuciya, amin ya Allah. To ku ci gaba da kasancewa da Tutar Arewa TV da Mai Daddawa Hausa TV domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai, ina ganin comments ɗinku don ma ba ku bin wannan littafin sosai. To amma dai alhamdulillah a hakan ma insha Allah littafi na gaba za mu kawo muku Fansar Fatalwa. Fansar Fatalwa sai Mijin Mayya da muke yi ba, insha Allah gobe zan sanya muku Mijin Mayya da ikon Allah.
Na gode sosai sosai, sai Allah ya sake sada mu a wani littafin na gaba.